Kwanaki kafin cika shekara guda cif da soma mamayar Rasha a Ukraine, Shugaba Biden ya gabatar da jawabin nuna tirjiya inda yake kwatanta gwagwarmayar Ukraine da fafutuka ko rikicin tabbatuwar 'yanci. A lokacin da yake magana daga Poland, ya ce Amurka da ƙawayenta ba za su taɓa juya wa Ukraine baya ba har abada. Shugaba Biden da ke waɗannan kalamai gaban dandazon al'umma da ke masa sowa a birnin Warsaw ya ce za su murƙushe kwaɗayin mulki da ƙasa da Shugaba Putin yake nuna wa duniya.
Autocrats only understand one word: no.
Ya ce mai neman mulki na kama karya kalma guda kawai yake fahimta, wato a'a, a'a, a'a. Sannan ya yi watsi da zarge-zargen Mr. Putin da ke cewa ƙasashen yamma na haɗa baki domin ganin bayan ƙasarsa, da kuma batun da Rashar ke yi cewa dole ne ya sa suka shiga wannan yaƙi. Babban jami'in diplomasiyyar China Wang Yi ya je birnin Moscow na Rasha domin tattaunawa da abokan hulɗarsu. Mr. Wang ya faɗa wa sakataren kwamitin tsaron Rasha Nikolai Patrushev cewa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu na nan daram. Ya ce ɓangarorin biyu sun tattauna yadda za su tunkari duk wani salon nuna musu cin zali ko tsangwama. A ranar Asabar, sakataren tsaro na NATO Jens Stoltenberg ya sake jaddada damuwar da Amurka ke nunawa kan yiwuwar China ta taimaka wa Rasha da makaman yakar Ukraine.
Now, later this week, China's leader Xi Jinping will be making a speech.
Wakilin BBC ya ce a cikin wannan makon ake sa ran shugaban China Xi Jinping zai fito ya yi jawabi kan neman sasanta rikicin Ukraine a siyasance. A wannan Larabar kuma Mr. Wang zai tattauna da ministan harkokin ƙetare na Rashar Sergei Lavrov. Wata kotu a birnin New York na Amurka ta ce mutanen da harin ranar 9 ga watan Satumba ya ritsa da su a shekarar 2001 na Alka'ida ba su da damar cin gajiyar kuɗaɗen babban bankin Afghanistan da aka datse a Amurka. Alƙali George Daniels ya ce idan ya yarda aka yi amfani da kuɗaɗen da yawansu ya kai dala biliyan 3.5 wajen biyan diya ga waɗannan mutane, to kamar an amince da halarcin gwamnatin Taliban ne a Afghanistan, wanda gwamnatin Biden ta Amurka ba ta goyon baya.
At the time of the attacks, the ruling Taliban allowed Al Qaeda.
Wakilin BBC ya ce a lokacin hare-haren, Taliban da ke mulki a yanzu ta baiwa Alka'ida damar cin karanta ba babbaka a Afghanistan. Lauyoyi sun ce za su ɗaukaka ƙara. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Iyalan fitaccen ɗan gwagwarmayar Amurkan nan da aka kashe Malcolm X za su shigar da ƙara kan hukumar 'yan sanda ta New York da hukumar tsaro ta FBI da CIA kan haɗa kai wajen sanadin mutuwarsa. Wato 'yar marigayin Ilyasah Shabazz ta ce tsawon shekara 58 har yanzu iyalansa na fafutukar ganin an fito da gaskiya kan batun kisan da aka yi masa da neman diyyar dala miliyan 100. Mutum biyu cikin uku da aka samu da laifin kashe ɗan gwagwarmayar a shekara ta 1965 an wanke su daga wannan laifi shekaru 2 da suka gabata. Wasu abokan hulɗar Malcolm X sun ce mahukunta suna sane da irin barazanar da yake ciki a wancan lokacin, amma suka ƙyale shi. Gwamnatin Hong Kong za ta baiwa 'yan ƙasar da baƙi da ke shiga ƙasar kyautar katin siyayya da darajarsa ta haura dala 600 a ƙoƙarin farfaɗo da birnin daga durƙushewar annobar corona. A lokacin sanar da kasafin su a yau Laraba, ministan harkokin kuɗi Paul Chan ya ce Hong Kong na neman ko in ce Hong Kong na fito da wannan mataki ne a ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikinta. A shekarar da ta gabata aka soma ba da irin wannan kati na siyayya ga baƙi da ke shiga ƙasar a karan farko. Gwamnati ta kuma yi watsi da masu kiraye-kiran cewa kawai ake baiwa mutane kuɗaɗe kai tsaye. Tana mai cewa amfanin katin shine bunƙasa cinikayya. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To, za mu soma rahotannin namu ne daga Najeriya, inda yayin da ake shirin yin babban zaɓen ƙasar, wata matsala da ke zagon ƙasa ga hoɓɓasar waɗanda aka zaɓa ita ce yadda mutane ke addabar mutane da maula ko roƙo da ka iya hana su sauke nauyin da aka ɗaura musu na inganta rayuwar al'umma da ayyukan raya ƙasa. Al'amarin da kan sa a shiga 'yar ɓuya tsakanin waɗanda aka zaɓa da jama'ar da suka zaɓe su. Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya duba mana wannan batu a jerin rahotanni na musamman kan zaɓen da ke tafiya a matsayin tunasarwa ko gyara kayanka. Ga kuma rahotonsa.
Kwaɗayi ke ta da wulakanci, shi ke shin ƙarfin adalci da siyasan nan na fakiranci.
Ko shakka babu, Wannan tsakure na baitocin waƙen marigayi Abubakar Ladan Zaria tamfar susa ce a inda yake yi wa fagen siyasar Najeriya ƙaiƙayi, inda mutanen da aka zaɓa kan mukamai daban-daban na siyasa suke yawan kokawa da yadda ake yi musu rubdugu da ƙorafe-ƙorafen da kan taɗiye zummar su ta yi wa al'umma aiki. Hajiya Hauwa El Yakub, wata 'yar siyasa kuma mai fafutukar kare haƙƙin al'umma a Najeriya, ta yi tsokaci game da hakan.
A yanzu ɗan siyasa duk safiya ya san wani yana jiransa a bakin ƙofa. Kuma mutumin nan ba zai zo ya ce masa dan Allah makarantar unguwanmu ba ta da kaza ba, ko kuma babu makarantu a wayannan ƙauyukan da suke ƙarƙashin hukumarka. Muna son ka kai mana wani ƙuduri wanda zai magance mana wata matsala, ba shi ne a gabanmu ba. A'a, matarka ta haihu, a'a, za ka ƙara aure, ka haɗa komai, kuɗin sadaki, an jima ka zo ka ce a'a, ai ƴarka ce za a yi mata kishiya, dama ka mata alƙawarin za ka sai mata sabuwar katifa. Duk irin waɗannan su suke hana ɗan siyasan ma wanda yake da inganci ya iya yin aiki. So dole mu duba waɗannan abubuwan, mu yi ƙoƙari mu taimaka wa kanmu, su ma kuma mu taimaka musu saboda su iya mana aikin.
Awal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar rajin kyautata ayyukan majalisa, wato CISLAC a Najeriya, yana ganin ƙiluce kan jawo bau.
Lokacin da ake kamfen suna yin alƙawarurrukan da ba da cikin hurumin aikace-aikacensu, saboda haka da dama jama'a suna ga cewa ya dace su ma a taimake su. Sa'an nan babban dalili shine yadda rayuwarsu take canjawa. Ba ta da za a yi mutane suna cikin ƙangin wahala da talauci, kai kuma ka zo kawai daga an zaɓe ka shikenan lokaci ɗaya ka ringa canja motoci, kana gina gidajen alatu, jama'a su kuma suna nan suna fama da yunwa da talauci. Saboda haka dole ne wannan zai sa su ringa tunanin akwai kuɗi a wajen a ƙasa, saboda haka su ma a ba su nasu rabon.
Wannan halayya ta hana waɗanda aka zaɓa kan mukaman siyasa sakat da yawan roƙo wata babbar matsala ce a tsarin dimokuraɗiyya, a cewar mai fafutukar kare haƙƙin bil'adaman.
Akwai illoli da dama game da yadda jama'a suke bibiyan zaɓaɓɓun mutane akan su ba su abin da bai taka kara karya ba, maimakon a neme su kawo tsare-tsare da zai taimaki al'umma gaba ɗaya ta wajen ɓangaren kyautata ingancin rayuwa, wajen asibiti, wajen ilimi, wajen hanyoyi da kuma cikakken tsaro. To idan har aka ci gaba da roƙon nan, zai sa a kasa samun ayyuka ingantattu wanda za su taimaki rayuwar jama'a, su kawo ci gaba, su kawo bunƙasar tattalin arziki a cikin al'umma.
Awal Musa Rafsanjani yana ganin akwai mafita game da wannan matsala.
Idan an zaɓi mutum, a tabbatar an ma fahimci irin aikace-aikacen da wakilcin da yake yi, ya zamanto kan cewa lalle akwai wani dama da shi wannan ɗan majalisa ko na jiha ko na ƙasa zai zo ya ba da bayanan irin wakilcin da yake yi, kuma ya ringa tuntuɓar jama'a don a ba da shawarwarin irin abubuwan da zai je gabatar a majalisa. Kuma shi da kansa ɗan majalisar zai samu damar da zai ba da bayanan da yake na wakilci, ba wai kawai zai ringa wakiltar kansa da kansa ba. Sa'annan duk ɗan majalisa, duk mai wakilcin jama'a ya dace ya san irin furtan da zai yi da kuma yadda zai tafi da harkar rayuwarsa.
Matsalar maula dai a iya cewa ta zama wani sari da ke ta ƙoƙarin kasara azarar gina ɗangarfan dimokuraɗiyya a Najeriya, kuma ya zama wajibi 'yan siyasa da sauran jama'ar ƙasa su tashi tsaye haikan wajen shawo kan matsalar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla, idan tuni kun karkaɗe katunan ku kuna jiran zuwan ranar Asabar don fita rumfunan zaɓe. Wani hanzari ba gudu ba shine, ko kun san abubuwan da doka ta hana yi a ranar zaɓen? Rashin kiyaye waɗannan abubuwa na iya janyo muku hukuncin ɗauri a gidan yari ko cin tara. Domin jin abubuwan da doka ta hani da su a ranar zaɓe, ga jami'ar hukumar zaɓe wato ta ƙasa, Hajiya Zainab Aminu Abubakar.
Idan muka duba dokokin zaɓe na shekara ta 2022, sashe na 123 zuwa 128 ya faɗi abubuwan da ya kamata mutane da suka zo kaɗa ƙuri'a su kiyaye, da kuma idan suka aikata hakan hukuncin da aka tanadar musu. Misali, ba a yaƙin neman zaɓe ranar zaɓe, ba a so wani ya fito da t-shirt na wata jam'iyya ko facing cap ko poster ko.
Mota da aka yi wa fentin wannan jam'iyyan, ko mutum ya zo ya saka waƙa ko take na wata jam'iyya a rumfar zaɓe a lokacin da ake gudanar da zaɓe. Ba a so kuma mutum ya zo da katin zaɓen da ba nashi ba. Misali, ya ce ai wannan ɗan uwana ne, Allah ya masa rasuwa, kuma ina so in yi amfani da katin shi in kaɗa ƙuri'a. Ba a so mutum ya je rumfar zaɓen da ya san ba rumfar shi bace, ba nan ya rijista ba, ko constituency da ba tasa ba, ya ce sai an bashi ya kaɗa ƙuri'a. Idan aka kama mutum ya yi haka, za a ci tarar shi ₦100,000 ko wata 6 a gidan yari. Haka ba a so mutum ya zo rumfar zaɓe ya tada wa waɗanda suke kan layi hankali.